Siyasa ta ci ta cinye, sai dai ana ci gaba da ƙalubalantar manyan jaruman da ke cikin masana'antar Kannywood, wanda yanzu haka har ta kai ta kawo ga mutane sun gano cewa jaruman masana'antar Kannywood ɗin siyasa ta ƙare, yanzu kuma ina ne za a dosa, ina ne aka sa gaba. Yanzu dai da mutane da kuma jaruman masana'antar Kannywood sun zama abin tono, abin tsokanar juna, duba da yanayin yadda yanzu haka siyasa ta yi wa jaruman masana'antar Kano ɗin gwatsan kyanwa, wanda sai da mutum ɗaya ta tafi, Dauda Kahutu Rarara, shi ma Dauda Kahutu Rararan a sama, ba wai a jihar Kano ba. Sai dai kuma duk takamar jaruman masana'antar Kano da kuma wani ɗan siyasa suna yi ne da takamar da irin mulkin da aka ci a jihar Kano, duba da cewa a nan ne Kano take, kuma a nan ne ake tace duk wani abu da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi masana'antar Kano na fina-finai haka da sauran irin waƙoƙi idan aka yi, wanda idan dai har Kano bata sa halema akan ka saki wani abu ba, to fa ba za ka saki ba. Sai dai kuma mutane suna cewa dokar iya jihar Kano ce, a dokar iya ta 'yan Kano ce. Idan dai ka je kana waƙoƙinka baka shafi ɓangaren Kano ba, to babu abin da ya damu mutane da kai. Don kuma ka raɓi ɓangaren masana'antar Kano, to dole ne fa a ce kuma kai ma an gayyato ka, ka zo an yi ma wani hukunci wanda idan dai har kai ba daidai ba. Idan ka ga mutum ma baya cikin masana'antar Kano, to ya kasance ba babban jarumi ba ko kuma ba wani sananne ba a duniya. Idan dai har ka kasance sananne, dole ne ka haɗa kwantar da masana'antar Kano ɗin, duba da yanayin yanda za ga ita masana'antar Kano ɗin in bata buƙace ka ba, kai ka buƙace ta. Haka zalika al'umma sun buƙaci su ganka a cikin sauran jaruman da suke a masana'antar Kano ɗin. Duba da wannan hasashe da kuma wannan tunani da mutane suke yi, sai suke ganin cewa idan har jaruman masana'antar Kano sun ba da amanna ga wata gwamnati kuma ta zo ta faɗi a siyasance, lalle babu shakka to akwai matsala. Duba da yanayin idan suka faɗi, to fa lalle babu shakka jaruman masana'antar Kano ɗin ne suka faɗi. Idan jaruman masana'antar Kano suka faɗi ta ɓangaren yanayin yadda ake haska fina-finai na yau da kullum, to hakikanin gaskiya za su samu koma baya da ci baya, ta yadda wannan sabuwar gwamnati da ta hau za ta naɗa ita ma irin mutumin da take so wajen ganin cewa ya tafi mata da harkar ta masana'antar fina-finan, wato masana'antar Kannywood, wanda hakan ya sha bamban ga yanayin yadda mutane suke tunanin cewa masana'antar Kannywood ɗin yanzu ta zama uwa kuma ta zama uba, wanda idan ta zama uwa ta zama uba, dole ne suna da 'yanci irin na kansu, sai dai kuma su kansu a ƙarƙashin gwamnati suke. Sai dai duk gwamnatin da aka ce sun marawa baya ta samu mulki, dole ne za ga ita ma ta mara masu baya wajen ganin cewa al'amuran sun tafi kamar yadda suke buƙata, kuma Allah ya tallafa masu a cikin lamuransu. Sai dai a wannan lokaci da ba su tallata wannan gwamnati ba, sai daga bisani suka dawo cikin wannan gwamnati, ya jawo masu cece kuce, kamar yadda na gaya muku a baya cewa waɗanda suke sauraron su da jin su da kallon su, wato dai na ɓangaren wajen masana'antar Kannywood, al'umma kenan, sun fara tsokanar jaruman Kannywood ɗin ta yadda dama suka cusa kansu suka yi ruwa da tsaki a cikin siyasa, wanda daga cusa kansu a cikin siyasar ya sa jaruman masana'antar Kannywood ɗin darajarsu ta fara raguwa, duba da yanayin yadda suke barin fim ɗin su je su yi wani tallan ɗan siyasa ko kuma su je suna zanga-zangar siyasa. Wanne ya jawo masu cece kuce a tun lokacin da suka fara shiga siyasar, talakawa suke kalubalanta su, har ta kai ta kawo su kuma ba su duba abin da suke yi ba mai kyau ba ne. Sai dai daga bisani talakawan yanzu suka fara nuna masu da yi masu gori bayan ta ƙwace mai masu ta kwaɓe masu, da cewa su ma 'yan siyasa suna amfani da ku ne kafin a tashi a kai lokacin zaɓe. Yanzu da aka gama aka ci zaɓe, mu bari mu ga menene siyasar ga kuma gwamnatin za ta yi muku. Yanzu kuma dole ne ku dawo ku ci gaba da yi mana fim, kuma ku nuna cewa mu ne abin alfaharinku, kuma mu kuke so mu kalli fim ɗin naku. Amma a da kuna nuna mana bambanci, lalle babu shakka abin da kuka yi bai daidai ba. Yanzu kuma mu ne nan da wuƙa da nama, tunda mu ne nan za mu kalle ku, kuma mu ne nan za ku riƙa jawo ra'ayinmu domin mu kalle ku. In ba mu ga dama ba, sai mu ƙi kallon ku, mu ƙyale ku, ku je ku ci karanku ba babbaka da 'yan siyasar da kuka je kuka goya baya wajen ganin cewa sun samu nasara, za su tsinana muku wata uwa. Yanzu kuma yanda yanzu suka ci mulkin, mu gani menene din za su yi muku kamar yadda kuke sa rai. Lallai babu shakka tsakanin tsokana da 'yan kallo da kuma waɗanda suke nishaɗantarwa ana yi dama ba tun yanzu ba, wanda su kansu 'yan fim ɗin idan suna fim sukan faɗan wasu abubuwa da cewa 'yan kallo yanzu za su ƙalubalance mu, a'a, masu fim yanzu za su ƙalubalance mu. A cikin fim ana ƙalubalantar 'yan kallo, a wajen fim 'yan kallo suna kalubalantar 'yan fim. Yanzu ma abin da ya sa kenan 'yan kallon suke kalubalantar 'yan fim din a dangane da yanayin yadda halin 'yan fim din ya kasance a yanzu haka, wanda su kuma ko kaɗan 'yan fim din har yanzu ba a samu mutum ɗaya da zai mai da martani akan abubuwan da su masu kallon suke faɗa ba.
Sai dai kuma a ɓangaren manyan jaruman na masana'antar Kannywood, idan za mu lissafo, za mu ga cewa akwai manya-manyan jarumai waɗanda suke ake alfahari da su a cikin masana'antar Kannywood ɗin, waɗanda ake tunani da kuma ikirari da ganin cewa bai kamata a ce sun bai da hankalinsu akan siyasa 100% ba, inda suka zama sarakai a cikin masana'antar Kannywood, su riƙe iya harkar su ta fina-finai. In su riƙe iya harkar su ta fina-finai shine zai kawo musu ci gaba, amma idan suka raba kafa, lalle babu shakka ci baya ne a wajen su ƙwarai da gaske. Idan ko suka mai da hankalinsu akan abin da suke yi, wannan zai kawo musu ci gaba da ɗaukaka. Amma idan suka mai da hankalinsu akan abubuwan da siyasa take ciki, to lallai fa babu shakka za su kawo kansu ci ma baya. Kamar irin su Sarki Ali Nuhu. Sarki Ali Nuhu kowa ya san a cikin masana'antar Kano dodo ne, haka zalika babba ne a masana'antar ta Kannywood. Idan an ga ya karkatar da hankalinsa ɓangaren siyasa, to hakikanin gaskiya waɗansu ma za su biyo shi wajen ganin cewa sun yaga siyasar. Duba da yanayin yadda babba ya karkace, haka yaro ma zai taso ya gani shi ma ya bi. Yanayin yadda ake ganin babba ya bi, to za a ce a nan ne da samu, don haka ni ma bari in bi in samu. To amma fa mutane suna kalubalantar 'yan Kannywood din da cewa ai ba kowa ne ya koya masa harkar siyasa ba in bancin Dauda Kahutu Rarara. Tunda Dauda Kahutu Rarara ya shigo rayuwarsu ta masana'antar industry, shikenan ya fara ƙoƙarin raba kansu da nuna masu irin hanyar da za su bi ta siyasa ita ce dar, ita ce wajen da ake kwashewa. Wanda Dauda Kahutu Rarara bai taɓa fitowa ya yi fim nashi na kansa ba, wanda hakan ya kai ya kawo mutane suka gane cewa ai Dauda Kahutu Rararan yana yin wannan abubuwa ne domin ya raba 'yan masana'antar Kano ɗin da hanyar cin abincinsu, ya dawo da su ƙarƙashin su ta yadda zai riƙa juya su sai yadda ya ga dama. Duba da mutumin da ka kasance a ƙarƙashinsa, a ƙarƙashinsa kake cin abinci, dole ne shi zai tsara ma irin rayuwar da yake so ka yi, tunda babu yadda za ka yi, Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala shi ya nufi haka. In dai ba Allah ya kawo ma lokacin kai ma da za ka waye ka gane me kake yi ba, kuma Allah ya kawo ma dama babba. Irin haka ne Dauda Kahutu Rarara ya sa wa ɗan Kano wannan aƙida ta cewa su bi 'yan siyasa. In ko 'yan siyasa za su biya, san cewa dole ne duk wani ɗan siyasa da za su bi, kafin su su san shi ya san shi. Don haka duk inda za a je dole shine a sama, su ne a ƙasa. Haka kenan za a samu, kuma zai ba su abin da ya ga dama, kuma zai amfani da su ya samu kuɗi. Wanda da haka da haka aka fara har 'yan Kano ɗin suka kwaɗaici da harkokin siyasa, wanda ake ganin kamar a banza ake ci. Wannan ko sai an je ana rolling, acting, kwanta, tashi, gudu, dawo, tsalle, dawo ƙasa. Duk irin wayannan abubuwan su ake yi a harkar fim. Shi yasa ma 'yan fim ɗin yanzu haka suka ga cewa ai fim ɗin wahala ne, don haka gwara sun bi 'yan siyasa. To amma dai a takaicen takaicewa, hakikanin gaskiya su 'yan fim ɗin yana da kyau su yi tunani su gane cewa annabi ya faku, duba da irin abubuwan da suke faruwa na yau da kullum, wanda su 'yan siyasar su ma suna yi ne don karan kancin kansu, wanda yanzu haka ma siyasar da ake yi aka ɗauke ta kamar wai kasuwanci. In wannan ya hau, za a ga abin da zai yi samu kuɗi shine zai fi yi. In wannan ya hau ma, za a ga ya fito da sabuwar hanya ta yadda zai creating ya samu kuɗi, ba wai wani abu da zai tallafi talakawa ba. Yanda 'yan fim suke na al'umma, to su ci gaba da kasancewa na al'umma, kada su kasance abokanan gaban al'umma, ta yadda yanzu ya tsokana ta shiga tsakani, to nan gaba fa gaba ce da faɗa zai shiga tsakani. Fatan mu Allah ga kiyaye, Allah ga tsayan nan, Allah ya sa 'yan Kano sun ji kiran da masoyansu suke masu na yau da kullum, dan masoyinka shine zai fito da kai daga hanyar wuta ya ce ga aljanna. Masoyinka shine zai nuna ma hanyar gaskiya idan idanka ya rufe. Lalle babu shakka za mu iya kiran da waɗanda suke kallon 'yan Kannywood da cewa 'yan fim ne waɗanda ba su da wani aƙida ta zuciyarsu sai dai bin 'yan siyasa, su ma su cire wannan a ransu, duba da yanayin yadda cin abinci ya kasance ko ina za ka je ka nema, sai dai kuma ana so ka kare mutuncinka a duk inda kake. Allah ya ganar da mu gaskiya da kamu har waɗanda suke bibiyar mu na yau da kullum ɗin. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, masu sauraron mu na yau da kullum. Mun gode.